قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka, a wannan markazi ko cibiya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a cikin wannan gari na birnin Shehu Sokoto, domin isar da saƙo na addinin Musulunci. Munasabar shigowar mu wannan gari mai albarka, kamar yadda aka gabatar, shine dalilin aure ne na ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Aliyu wanda aka ɗaura musu aure yau. Allah maɗaukakin sarki ya sanya musu albarka, Allah ya haɗa su da albarka, alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairin da ke cikin auren, sharrin da ke cikinsa Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare.
Amin. Amin.
Yan uwa, malamai sun gabatar da wa'azi da dama, illa ni zan ɗan yi tsokaci a taƙaice wanda insha Allah ta'ala ba zan ɗauki lokaci ba. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah madaukakin sarki ya raba mu da talauci. Wani mutum ya ce wai ƙarfi kamar talauci. Ka san ba abin da yake yi talauci ƙarfi. Duk ƙarfinka in ya shige ka sai ya kayar da kai. Allah ya raba mu da shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya kare mu. A ni zan ɗan yi tsokaci a kan munasabar shigowar mu wannan gari, shine aure da ɗaya daga cikin aka aure da ɗaya daga cikin ƴarmu, ko kuma ce ƴaƴanmu. Akwai wata aya wadda ɗaya daga cikin malamai jiya ya karanta mana wannan ayar a cikin Suratul Rum. Ni ma ita wannan ayar zan ɗauko in ɗan yi mana sharhinta da ƙarin bayani a kanta da wasu abubuwa da za mu iya fahimta cikin wannan aya. Sai kuma wani hadisi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Muslim da Imamu Bukhari su fitar da wannan hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, wanda da shi zan buɗe wannan ɗan bayanin ayar da zan yi, duk da cewa shi hadisin ba shi da alaƙa da ayar da zan kawo, amma saboda yadda gurin ya bani sha'awa ya burge ni, shi yasa zan kawo wannan hadisin dan ya ƙara ƙarfafa mana wajen halatta irin waɗannan gurare masu albarka. Wallahi musulmi ya samu kansa irin waɗannan gurare ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wannan ni'ima ce Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. A irin wannan lokaci idan muka yi tunani, wani yana can bakin titi yana tara mutane don ya ɗauke su ya kashe su, wani yana can yana yunƙurin haurawa gidan wani, wani yana can yana ƙoƙarin zina da wata, wani yana can yana ƙoƙarin caca, wani yana ƙoƙarin shan giya, wani ma yana shan giya ɗin. Kai kuma Allah ya kawo ka nan kana jin wa'azi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, wannan dacewa ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah maɗaukakin sarki ya so ya jarrabe ka, kai ma da sai sa ka zama irin shi. Duk abin da ka gani kana mamaki na saɓan Allah, imani ne janyo maka haka.
Da babu imani, kai ma da kayi. Duk abin da ka ga wani yana yi, in baka da imani, kai ma za ka iya yi. To amma imani ne yake tsare ka, ya sa ka ji cewa abu kaza bai dace ba, ko abu kaza Allah ya haramta, ko bai kamata na yi kaza ba. Wannan imani ne. Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa inna lillahi mala'ika sayyara. Allah madaukakin sarki yana da wasu mala'iku masu zirga-zirga ko masu tafiye-tafiye. Ina suke tafiya kuma ina za su je kuma menene aikin su? Shine yaltamisuna ahlal dhikr, suna neman inda ake ambatan Allah madaukakin sarki, inda ake karatun Alqur'ani, inda aka haɗu ake wa'azi, ake tunasarwa. Idan suka zo irin waɗannan gurare, a wata ruwayar tanadaw halummu ila hajatikum, a wata ruwayar haffa ba'dhum ba'dha, sai sashen su su lulluɓe sashe da sashe, ko kuma hadda ba'dhum ba'dha, ko kuma sashen su dinga kwadaitar da sashe akan halartar irin waɗannan gurare. In suka samu kansa irin waɗannan gurare, abinda suke shine suna yi wa Allah kabbara, suna yi wa Allah tasbihi, suna ambatan Allah subhanahu wataala. Haka za su zauna tare da irin waɗannan bayan Allah ɗin. Shine fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala qa'adu ma'ahu. Idan suka samu mutane suna zaune suna ambatan Allah, sai su zauna tare da su. Tun da muke nan ake karanta mana ayoyin Alqur'ani, ake karanta mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa gurin nan fal yake da mala'ikun rahama, gurin nan cike yake da mala'ikun rahama. Ko mala'ikun nan haka za su ci gaba da zama da mu har sai mun tashi. Idan muka tashi, sai su hau sama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan suka je wajen Allah, fa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim, sai ubangijinsu ya tambaye su, tare da cewa Allah ya fi su sanin halin da bayinsa suke ciki, amma tun da ya ba su aiki dole ya tambaye su. Ya tambaye su ya ce min aina ji'tum, mala'iku daga ina kuke, daga ina kuke? Sai ce ya Allah ji'ina, Allah mun zo ne daga wajen bayinka waɗanda suke a ƙarƙashin ƙasa. Allah daga duniya muke, Allah mun baro duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kaifa wajadtum ibadi, yaya kuka samu bayina da kuka je, yaya kuka baro su? Sai mala'iku ce ya Allah mun baro su suna ambatanka, suna yi maka kabbara, suna yi maka tasbihi. Sai Allah ya ce to me kuka ji suna roƙo? Me kuka ji suna roƙo? Ma'ana kun ji suna roƙon wani abu? Sai mala'iku ce ya Allah mun ji suna roƙon aljannaka. Sai Allah ya ce wa hal ra'au jannati, sun taɓa ganin aljanna ta ne da suke roƙo? Sai mala'iku ce a'a Allah ba su taɓa ganin ta ba. Sai Allah ya ce wa kaifa law ra'aha, to yaya inda sun taɓa ganin aljanna ta, ai da abin da za su yi ma ya fi haka. Sai ce to mala'iku me kuka ji suna neman tsari daga gare shi? Sai mala'iku ce ya Allah mun ji suna neman tsari daga wutarka. Sai Allah ya ce sun taɓa ganin wutata ne? Mala'iku ce a'a Allah ba su taɓa ganin wutarka ba. Sai Allah ce to ya kuke gani inda sun taɓa ganin wutata, ai da abin da za su yi ma na kiyayewa da abubuwa da ya fi haka. Sai Allah ce to mala'iku kun ji suna neman gafarata ne? Sai mala'iku ce eh Allah mun ji suna neman gafararka. Sai Allah ce mala'iku ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya. Sai mala'iku ce ya Allah a cikin waɗannan mutanen da suka haɗu akwai waɗansu masu yawan saba maka, akwai waɗansu masu yawan kurakurai, akwai waɗansu masu yin ba daidai ba. Sai Allah ya ce humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Allah ya ce mala'iku ku shaida duk wanda ya samu kansa a wannan wajen ya ci albarkacin waɗanda suke zama ɗin saboda Allah, domin duk wanda yake tare da irin waɗannan mutanen ba zai zama lalatacce ba, na gafarta musu gaba ɗaya. Wannan ya nuna kenan ashe irin wannan zama ba ƙaramin zama ba ne. Zama ne za ka zauna awa ɗaya awa biyu amma ka tashi da gafara da rahama a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ayar ita ce faɗin Allah ta'ala wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah maɗaukakin sarki to min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala addallatu ala kamalihi wa wahdaniyatihi wa qudratihi, waɗanda suke nuni akan cikar Allah Maɗaukakin sarki da ikon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaɗaitakar Allah. Wannan ayar, waɗannan alamomi wanda suke nuna ikon Allah da kaɗaitakar Allah da cikar Allah, abubuwa ne guda huɗu wanda Allah ya ambata mana a wannan ayar. Allah ya ambata mana wasu abubuwa guda huɗu a cikin waɗannan ayar. Waɗannan abubuwan guda huɗu suna nuna lalle Allah mai cikakken iko ne, lalle Allah makaɗaici ne, lalle Allah mai gudanar da al'amuran bayinsa ne, lalle Allah mai yin abin da ya so ne. Abu na farko sai Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, wa kuma an khalaqa lakum, Allah ya halitta muku min anfusikum, daga jinsin ku, azwajan mata. An khalaqa lakum azwajan min anfusikum, Allah ya halatta muku mata daga jinsin ku. Wannan aya ce da take nuna kaɗaitakar Allah maɗaukakin sarki da Allah ya halicce mu. Ba wanda ya isa ya halicce mu in ba Allah ba. Lallai halittar mu yana nuna Allah mai iko ne akan komai, Allah cikakke ne, Allah makaɗaici ne. Sannan abu na biyu, sai Allah ya halatta mana matanmu daga jinsinmu. Kaga wannan ikon Allah ne, kaɗaituwar Allah ne. Inda Allah ya so, da sai Allah ya halatta mana matanmu daga wani jinsi daban wanda ba namu ba. Inda Allah ya ga dama, zai iya halatta aljanu su zama matanmu, ko ya halatta shanu su zama matanmu, ko ya halatta kwaɗi su zama matanmu, ko ya halatta karnuka su zama matanmu. Amma Allah saboda ikonsa da kaɗaitakarsa sai ya halatta matanmu suka zama mai jinsinmu, wanda in abu ya zama jinsi ɗaya ne, an fi saurin sabawa, an fi saurin tausayi, an fi saurin sanin juna, an fi saurin sanin, ma'ana an fi ƙaunar juna, sannan ba a fiye ƙyamar juna ko rashin fahimtar juna ko ƙin juna ba, saboda jinsi ya zama ɗaya. To wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya faɗa mana illar da ya sa ya halatta mana waɗancan matan don su zama jinsinmu. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare ta, idan ku samu sakan, ma'ana nutsuwa zuwa gare ta. Malamai suke cewa as-sakan yakan yi ta'addi da ila, ko ya yi ta'addi da, ko ya ta'addi da fi, ko ya ta'addi da ma'a. Ma'ana da Allah ce litaskunu ilaiha, kaga ya ta'addi da ila. Suka ce idan ya yi ta'addi da ila, yana nuna ma'ana nutsuwa ta zuciya, don ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ba wai nutsuwa kawai ta gangar jiki ba. Inda nutsuwa ce ta gangar jiki, sai a ce litaskunu indaha ko litaskunu ma'aha, dan ka nutsu a wajenta ko tare da ita, yanayin gangar jiki. Amma litaskunu ilaiha, dan zuciyarka ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ga ita wannan matar wadda aka halatta maka zuwa gare ka. To shi wannan nutsuwa da kwanciyar hankali da ake samu ɗayan biyu ne. Ma'ana hankali da ake samu da nutsuwa ɗayan biyu ne. Ko dai ya zama hankalin da zaka samu da nutsuwar da zaka samu da matarka ya haɗa abubuwa guda biyar. Abu na farko, ya zama ibada ce ta sa kake samun wannan nutsuwa ɗin, sannan biyayya ga Allah ne ta sa kake samun wannan nutsuwa, sannan lada da za ka samu da wannan nutsuwa, sannan alkhairi zai biyo bayan wannan nutsuwa da za ka samu, sannan kuma fitra ce, yanayinka ne, kana da buƙatar irin wannan nutsuwa. To waɗannan abubuwa guda biyar su ake samu ta hanyar wannan nutsuwa, domin a wannan nutsuwa ne ake samun saduwa. Ita kuma saduwan nan, na farko ibada ce, na biyu da'a ga Allah ne, na uku alkhairi zai biyo baya, ma'ana na huɗu akwai lada, na biyar kuma yanayin halittarka ne na ɗan adam, kana buƙatar ka sadu da mace. To wannan ɓangaren nutsuwa kenan wanda shari'a ta shar'anta. Akwai kuma nutsuwar da ita ma za ka iya samun nutsuwa ɗin, amma ita kuma saɓanin waɗancan abubuwa guda biyar, banda abu ɗaya. Na farko, saɓan Allah ne wannan nutsuwar. Na biyu, ba ɗa'a ba ne ga Allah. Na uku, sharri zai biyo bayan wannan nutsuwa ɗin, babu magana alkhairi a tare da ita. Na huɗu, za ka samu laifi akan wannan nutsuwa, tare da cewa na biyar fitra ce, ɗan adam zai iya saduwa, amma ba ta wannan hanyar aka ce ka sadu da mace don ka samu nutsuwa ba. To kaga ashe shi asalin aure ya ana buƙatar nutsuwa, nutsuwa da kwanciyar hankali ta zuciya, da kuma nutsuwa da kwanciyar hankali ta inda kake zama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala Bayan ya nuna mana cewa ana samun nutsuwa ga mata ɗin, a wata ayar sai Allah ya nuna mana hatta gurin da za a zauna ga mata ɗin shi ma nutsuwa ne, inda Allah yake cewa:
أسكنوا.
Waja'ala buyutakum sakana wallahu ja'ala lakum.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم.
Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا.
Kaga Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kenan shi kansa gidan guri ne wanda za ku samu nutsuwa idan kuna da shi, banda ita matar gidan kuma ga gidan. Kaga idan wannan zaman gidan ya zama zama ne na shari'a, gidan ya zama nutsuwa, sannan kuma ita ma matar da zaka zauna da ita zama nutsuwa. To sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Bayan wannan nutsuwar sai Allah ya sanya abubuwa guda biyu a tsakaninku. Wannan ikon Allah ne. Wa Allah ya sa waja'ala bainakum mawadda, Allah ya sanya soyayya tsakaninku, wa rahma, da tausayi. Ibn Kathir yake cewa almawadda shine almahabba, arrahma shine arra'afa, ma'ana ya sanya muku soyayya da tausayi. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa dan adam yana iya zama mace saboda yana santa, kamar yadda yake iya zama da mace saboda yana tausayinta. Kaga Allah subhanahu wataala shi ya sanya muku waɗannan abubuwa guda biyu. Abinda zai baka mamaki shine da ba dan alaka ta auratayya ba, da ba za a samu wannan soyayya da tausayi tsakaninku ba. Amma baka santa ba, bata san ka ba, ba garin ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba, amma lokacin da ka auro ta ka kawo ta gidanka, sai Allah ya dasa muku wani abu da ake cewa soyayya da kuma tausayi. Kuma waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya dasa muku ikonsa ne, wanda ƙarfinka da wayanka da dabararka da iyawarka ba za ta iya dasa muku soyayya tsakanin kai da wannan matar da ka auro ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ne ya dasa muku. Sallah ce inna fi zalika, lalle a waɗannan abubuwan guda huɗu da Allah ya ambato mana, la ayatin liqaumin yatafakkarun, ayoyi ne ga masu hankali, masu tunani, wanda za su iya gano cewa lalle Allah mai iko ne akan komai. To idan muka kalli wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani, ya ce na farko ita kanta mace nutsuwa ce da kwanciyar hankali. Na biyu, gidan da ake zama a cikinsa shi ma guri ne na nutsuwa da kwanciyar hankali. Na uku, akwai abin da zai ƙara tabbatar da nutsuwa da kwanciyar hankali din, shine soyayya da tausayi. Malamai suka ce wannan soyayya da tausayi ana so kowane ɓangare dinka yi wa kowa. Ka so ta, ka tausaya mata, ita ma ta so ka, ta tausaya maka. Kar ya zama dukkaninku ba kwa son juna ko kuma dukkaninku ba kwa tausayin juna. Wani malami abokinmu yana ba mu wani labari, ya ce wallahi wannan labarin gaskiya ne. Ya ce wata rana wani miji da wata mata suka zo gurin shi neman fatawa. Bayan su masa tambaya ya ba su amsa, sai shi mijin ya ce, da Allah malam, ina da wata tambaya, amma dan Allah ina so matata ta dan ba mu guri, dan ba na so ta ji tambaya. Shi ke ce, to baiwar Allah, dan fita daga waje. Ta fita. Sai ce, bawan Allah, me tambayar ka? Sai ce, wallahi malam, matan nan tawa ina santa, amma matsala ta da ita wallahi sata take. Duk lokacin da na zo da wasu 'yan kuɗi a cikin aljihuna sai in ga sun ragu. In na ajiye a wani guri sai na ga babu. In na ajiye 100,000 na ga saura 95,000. In na ajiye 80 na ga 72. To abin ya tayin min da hanga, na rasa ya zan yi. Da Allah malam, ka bani shawarwari wace hanya zan bi. Ba na so na faɗa a gabanta ne saboda kar ta ga kamar na yi mata sharri ko na ɗora mata sata, ko ba za ta ji daɗi ba, ko mutuncinta ya zube. Ko da aka da Allah malam, ka bani shawara. Malam ya tsaya ya bashi amsa, ya bashi shawara, komai da komai. Shikenan aka kira aka ce dawo. Da ta dawo sai ta ce, wallahi malam, ni ma ina da wata tambaya da nake so na yi, amma dan Allah ya dan babu waje. Aka ce, to kai ma da Allah dan ba da waje. Ta ce, malam, mijin nan na wallahi ina son shi, matsala ta ɗaya da shi, wallahi sata yake wallahi. Wannan abokina ne aka yi abin tare da shi, shine malamin. To la malam, sata yake man, ɗaukan min abubuwa na yake, na rasa yadda zan yi da shi. Ya ɗaukan min sarƙa ta ya sayar, ya ɗaukan min takalma na ya sayar. Na haihu na yi suna, atamfofi na samu wajen guda 20, na ga babu guda uku. Na rasa me ke faruwa.
Malam, da Allah ka bani shawara kuma ka faɗi ya zan yi, saboda matsalar in ka faɗa a gabansa zai ga ina zargin sa, ƙarshe ya janyo rabuwar mu ta aure. Ko da haka da Allah malam ina so ka bani shawara. Ya bata shawara, ya yi musu nasiha, ya ce to shi ma ya dawo. Shikenan ya dawo, ya ce to dan Allah, lokacin akan ƙin tausaya wa juna ba tare da rashin fahimta ba, amma idan aka fahimta to sai a ga an zauna lafiya. Shi yasa rashin tausayi a cikin aure ba karaman matsala yake kawowa a zamantakewa aure ba. To Allah ya ce mana akwai soyayya da tausayi idan an yi aure. To yanzu mu dawo mu kalla, mafi in ka kasa aure kashi 100, wallahi kashi 80 a nan zaman haƙuri yake yi. Ta ɓangaren mata in za ka yi hira da su, haka ta ɓangaren maza. Gashi ana zaune an yi 'ya'ya, amma babu tausayi. Ba ni a fahimta ta abin da yake kawo waɗannan abubuwa, saboda ba lokaci, abubuwa ne da dama. Na farko dai kowa ya san matsalar shi, amma babban abin da yake kawo wannan abin, abu na farko shine lalacewar alaƙarmu da Allah subhanahu wataala. Wallahi da muna gyara alaƙoƙinmu da Allah, da Allah ya gyara mana gidajenmu. So da yawa ɗan adam yana shiga matsala da iyalansa, bai iya ganowa ba saboda yana da matsala da Allah Maɗaukakin sarki. Ka dinga matsala da iyalanka, a gyara, a gyara, abu ya ƙi gyaruwa. To abu na farko ka fara tunanin alaƙarka da Allah. Idan kana da matsala da Allah subhanahu wataala, ka gyara, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe ka. Amma wallahi in baka gyara alaƙarka da Allah ba, ba za ka taɓa ganin daidai ba. Wannan ita ce babban matsala. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa wallahi ina sanin akwai matsala tsakanina da Allah wani lokacin ta hanyar abin hawa na ko ta hanyar matata. Idan na ga matsala tsakanina ni da iyalina, to na san na samu matsala da ubangijina. Haka idan na samu matsala da abin hawa na, na san na samu matsala tsakanina da ubangijina. To sai in gyara alaƙata da ubangijina, sai ubangijina ya gyara mun alaƙata da abin hawa na ko da iyalina. Shi yasa duk lokacin da kai kana samun matsala a rayuwa, abin da za ka fara tunani, me alaƙarka da Allah? Kuma ka fi kowa sanin alaƙarka da Allah. Idan alaƙarka da Allah tana da kyau ka sani, in ma ba ta da kyau ka sani. Duk abin da kake wa Allah ka sani. To sai ka koma tsakaninka da Allah, sai ka gyara alaƙarka da Allah, sai Allah ya gyara maka alaƙarka da shi. Shi Allah duk lokacin da ka dawo wajen shi, to zai karɓe ka. Kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tara sahabbansa yake ba su labarin wani mutum da aka yi a zamanin Banu Isra'ila. Shi wannan mutumin yana da 'ya'ya da yawa, sai rashin lafiya ta kama shi, sai ya tabbata cewa zai bar duniya. Sai ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya, sai ce ya ku 'ya'yana, zan yi muku tambaya, amma ku bani amsa tsakaninku da Allah. Tambayar me zai tambayar da zai shine, ya ku 'ya'yana, ku faɗa min tsakaninku da Allah menene matsayina a gurinku. Sai suka ce, ah baba, wannan wace irin tambaya ce? Sai ce, eh, ku faɗa mu. Suka ce kai mahaifinmu ne. Sai ce to ya ku ‘ya'yana, dan Allah yau idan na mutu me za ku iya faɗa a kaina? Me za ku iya faɗa a kaina? Suka ce wallahi baba, ba abin da za mu faɗa a kanka in ba alkhairi ba, domin duk wani haƙƙi na ‘ya'ya wallahi baba ka biya mana shi, sai dai mu maka addu'a, amma ba abin da za mu faɗa kan sai alkhairi. Sai ce to naji, ‘ya'yana ku sani kuna ganin alaƙata da ku tana da kyau, to ku sani alaƙata da Allah ba ta da kyau. Suka ce ah baba, ya kake wannan? Ce ina gaya mu gaskiya, alaƙata da Allah ba ta da kyau. Shi yasa idan na mutu ku ƙona ni, idan kuka ƙona ni ku samo buhu ku zuba tokata a ciki, ku je tsakiyar teku a lokacin bazara ana iska tana kaɗawa ko ina, ku zazzagar da wannan tokatawa dan ta yi ko ina. Idan kuka yi haka, na san Allah ba zai kama ni ba, na san Allah ba zai kama ni ba. Shikenan yana mutuwa suka zartar da wasiyar mahaifinsu, suka ƙona shi, suka zuba toka, toka ta tafi ko ina. Ana gama haɗa toka sai Allah ya ce ya kai wani dawo yadda kake. A wata ruwara ya kai teku dawo da abin da ka haɗiya, ko ya ke ƙasa haɗa abin da kika haɗiya. Kai sai ga wannan mutumin ya dawo. Sai Allah ce ya kai bawan Allah, me yasa ka ba wa ƴaƴanka wannan wasiya, ko me yasa ka ba wa ƴaƴanka wannan umarni? Sai ya ce makhafatuka ya rab, ya Ubangiji tsoronka nake ji. Sai Allah ya ce to tunda kana jin tsoro na, ni kuma na gafarta maka.
To kun ga yayi laifi, yayi barna, yayi tabargaza, sai ya dawo ga Allah, sai Allah ya me? Sai ya karɓe shi. Shi sa duk abin da kai, in ka gyara alaƙa da Allah, Allah zai karɓe ka. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu yi ƙoƙari. A gurguje zan faɗa abubuwa ba tare na faɗa ba. Abu na farko da yake kawo matsalar aure shine rashin ma'ana samun matsala tsakanin mutum da ubangijinsa. Abu na biyu, rashin ɗaukar aure a matsayin ibada, a ɗauke shi a matsayin ibada. Abu na uku, rashin ɗaukar aure a matsayin wani abu da zai zama garkuwa da karo game da fadawa cikin saɓan Allah ko cikin barna ko cikin zina ko makamancin wannan. Abu na huɗu, rashin mai da aure ya zame rashin kamar da kai game da aure da kai, ko kuma abu na huɗu, rashin kula da yaran da za ka haifa bayan ka yi aure da matakin da ya kamata ka na tarbiyyar waɗannan yaran. Wannan abin yana daga cikin abin da yake kawo mana matsaloli irin na auratayya. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu ɗauki aure a matsayin ibada, mu ɗauki aure wani abin da zai tsare mu da kare mu daga kallon matan mutane ko neman matan mutane. Mu ɗauki aure a matsayin wani abu ne da za mu gina alkhairi a baya mu da za mu haifar da zuriya ta gari. To da izinin Allah za mu samu kyakkyawan zaman aure. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.